Fa turkashi. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda har kullum muke kawo muku rahotanni da labarai tare da fashin baki daga masana akan al'amura da suke wanzuwa. To a daidai wannan lokaci, dangance da rikici da kuma dambaruwa da take faruwa da ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ilawa, bayan lugudan wuta da ƙasar Iran ta yi wa ƙasar Isra'ilawan sakamakon kisan shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah, wanda wannan martani ne zazzafa ƙasar Iran ɗin ta mayar zuwa ga ƙasar Isra'ilawan. To a yanzu haka dai ƙasar Isra'ilawan ta tsorata, haka ma ƙasar Amerikan bayan shigowarta ita ma ta tsorata. Shin ko me zai iya faruwa? Sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar irin fashin bakin da muke tare da shi a yanzu haka, wanda Elhaj Bubakar Musa Garba, masanin siyasar Afirka ne da ma duniya baki ɗaya, a yau dai ya sake fitowa domin sake yi mana fashin baki irin na siyasar duniya dangance da wannan al'amura da suke kaiwa suke komowa. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma haɗa kan al'ummar musulmi a duk inda suke, ya kawo mana ƙarshen Yahudawa tare da zaluncinsu da kuma makircin makirai, tare da zaluncin dukkan wani mai ɗawainiya da kuma sa hannu akan dukkan wannan yaƙe-yaƙe da yake afkuwa, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ilahu jalla mai duka, kai mai iko ne akan kowa da kuma komai da komai, kai mana maganin dukkan abin da ya gagare mu. Fatan mu dai har kullum Allah ka iya mana ba don halin mu ba, kai mana ba don mun isa ba, domin mu kasalallu ne, gajiyayyu kuma rafkanannu. Ilahu jalla mai duka, ka yafe mana, kai mana alfarmar soyayyar annabinmu da kuma Alkur'ani mai girma. Masu sauraro, sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar Musa Garba, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma Niger TV saman TikTok, saman YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in manyan al'amura sun bujuro muke hutowa mu yi tsokaci, mu yi fashin baki a game da al'amuran. To kamar yadda dai na ce muku, satin wannan zai kasance sati ne wanda za mu shiga busy saboda wannan rikici na Gabas ta Tsakiya, abubuwan da suke faruwa su ne za mu yi ta kawo muku fashin bakin abin da yake faruwa, saboda duniya tana nema ta shiga cikin wani halin juya hali. To Allah zai kare mu daga waɗannan fitintunu na zamani da suke bullowa. Dangance da harin da ita Iran ta kai jiya, hari ne wanda ta kai daman na mai da murtani kamar yadda na bayani jiya, sakamakon kisa da aka yi na Ismaila Haniye, shine shugaban Hamas wanda aka kashe a Iran, wanda na ce hal wa'insu sun fara zargi suna cewa a wai da hannun Iran aka kashe shi. To wannan yanzu lugudan wuta jiya da Iran ta yi a Tel Aviv, Isra'ila, capital kin Isra'ila, ya tabbatar da cewa wannan magana ba haka bane. Ba yanda za a yi Isra'ila, wannan Iran, a ce da hannunta a cikin kisa na shugaban Hamas, wanda su suka ɗarme ma Hamas gindi a nan. Ba wata ƙasa da take taimaka ma Hamas ko Hezbollah fiye da Iran a duka cikin ƙasashen musulmi, babu. Kuma a yau musulmi sun yi horin ciki sakamakon ganin yadda Isra'ila take tsammani babu wata ƙasa a Gabas ta Tsakiya wadda ta isa. To a yau Iran ta gwada mata ita ba komi bace, kuma a duk lokacin da ta ga dama tana iya ta tarwatsa ta sakamakon wannan hare-hare da ta kai mata. Ita da kanta Isra'ila ta hirgita, Amurka ma kanta ta hirgita. Maganar da nake muku, Pentagon sun fito sun yi magana, sun ce suna so abu ta hanyar diplomasiya, kuma suna gargaɗin Isra'ila ta dakata, ta tsagaita wuta wanda take kaiwa a Lebanon, ta tseda, saboda al'amuran ba masu kyau bane. Kuma Amerika yanzu zaɓe ake yi, election ake yi. Jiya an yi gashi da suna debate tsakanin vice president na waɗannan jami'u guda biyu, wanda jami'u guda biyu ne akwai a nan America, da Republican da Democrat.
To jiya an kama maganar wannan ta rikicin Gabas na Tsakiya. To kowa iya taka tsantsan, suna jin tsoron Isra'ila, kuma hallo suna jin tsoron abin da zai biyo baya. Abin da zai biyo baya, tunda yanzu America tana cikin economic crisis, Amurka tana cikin gashi da suna karamci na tattalin arziki, man fetur kuma hallo ya hau. To a yanzu in wani yaƙi ya sake kaburewa a wannan Gabas ta Tsakiya, Iran tana cikin manyan ƙasashe masu sai da man fetur, kuma yanzu wannan yaƙi zai sa duka waɗansu abin da suke bato waɗanda suke ɗaukowa mai za a yi blocking kinsa a nan. Kenan kuɗin man fetur yanzu a jiya wannan harin da Iran ta kai ma Isra'ila, tuni yanzu kuɗin man fetur na duniya ya tashi, ya yi tashin gwabran zabi. To yanzu America waɗannan calculation kin ne suke, shi yasa suke tattausa Isra'ila. Isra'ila ta ce sai ta mai da murtani sakamakon lugudan wuta da ta sha jiya. Sansanin samaniyan ta jiya duka in ka kalla ba abin da kake gani sai rokoki na Iran, kuma daga Iran hypersonic ne suka jefa musu, wanda suka jefa musu wanda minti 12 ya isa Isra'ila tun daga Iran. Wannan yake gwada maka capacity kin Iran, wanda su ɗan Isra'ila ba su yi tsammani ba. Wancan karan ai ba hypersonic ba ne suka sun jajjefa musu drones ne da wa'ansu kankanan rokoki. Wannan manya ne suka jefa musu, kuma suka ce wannan kaɗan kin ne daga cikin abin da gare su. Netanyahu ya hutu ya magana, iya cewa za su mai da murtani, iya ce ma Iran ta shirya, Iran ta tsokalo kaza, waye waye kaza kaza kaza. Kuma shi ma shugaban ƙasar Iran da general, babban general na sojojin Iran suka ce in suka saki, in shi Netanyahu ya saki ya kuskure ya ce kuma zai sake mai da wani hari ga Iran, suka ce wallahi Allah sai ya gane kuran shi. Suka ce wannan dama ai ba su nemi ba su je su musu wani banna ne fa, duk abin da suka yi target sun same shi. Amma kafofi na watsa labarai na Amerika da Turawa suka ce a waye waye an kakkaɓo su duka, ƙarya ce. Kafofi da yawa waɗanda suke independent ne na watsa labarai suka ce 80%, kaso 80 daga cikin abin da Iran ta jewa sun isa inda suke so su isa, kuma sun cimma gurinsu. Kuma yanzu ku je ku gani Gabas ta Tsakiya, abin da ya kama Iran, Iraq, Pakistan, duk ƙasashen musulmi na kusan nan suna murna abin da Iran ta yi, saboda an walakanta musulmi a gaban idan mu, ana kakkashe 'yan uwanmu a ko'ina a duniya. To duk musulmi iya jin daɗi ya ga yau ga waɗannan Yahudawa da suke walakanta waɗannan bayin Allah wajen shekara 70 suna musu mulkin mallaka, suna kashe su, suna abin da suka ga dama da su a cikin ƙasarsu. Abin akwai cin rai, sai dai kullum mu ta taya su addu'a. To amma yau gashi mun gani wata ƙasa ta musulmi sun tashi sun yi cera, sun rikita Isra'ila. Daga kaga Netanyahu ka san ya hirgita, saboda su Netanyahu abin da yake so, so ke kan Iran ta samu makami na nukiliya, shi yasa yake so ya sa Amurka dole sai ta shigo cikin wannan yaki. Kun ga abin da yasa yake yi. Kuma Netanyahu iya nan iya fuskantar barazana wanda iya zuwa kaso sakamakon ya yi sama da hwaɗi da dukiyar ƙasa ta Isra'ila, ya yi badakala da yawa a cikin gwamnatin shi. To yanzu shi yasa ya shiga cikin wannan yaƙi don ya kasance ya zama wani jarumi, a ce a ya yi wani abu wanda ya kamata yanzu a yahe mishi wannan kurakurai da yi. To duk da wannan ba zai kuɓuta ba, ana nema a gurfanar da shi ne a kotu. To don haka yake wannan yaƙi, ya gani Iran bata samu ba makamai, wanda in yayi wannan kenan ya sha hilihin shi. To shi ne yake so ai tsokanar Iran ne yake, shi yasa ya kashe wannan Ismaila Haniya, ya kashe Hassan Nasrullah, dan Iran ta shigo cikin yaƙi, ya sayo America cikin yaƙi, in ya so a je a lalata wannan makamai na nukiliya da Iran take so ta yi. Kun ga abin da yake faruwa kenan. Wannan shine geopolitical analysis na wannan matsala tsakanin Iran da ita da Isra'ila. Shi Netanyahu bai so Isra'ila wannan Iran ta samu makami na nukiliya, ita kuma Iran ta kusa samun shi. Aka ce abin da ya mata saura ta same shi ɗan kaɗan ne. Kuma Amerika tana gargaɗin shi Netanyahu, saboda in ya ce zai kai ma Iran hari da makami na nukiliya, suka ce to su kuma babu yadda za su yi, dole za a bar Iran ita ma ta yi, tunda iya cikin convention in ƙasar da bata da makami na nukiliya aka kai mata hari na nukiliya, to ita ma kenan ba za ku iya hana ta ba, dan me aka kai mata hari na nukiliya? Kenan su ma Iran dama yanzu hakan ga duka expert na America suka ce bai huce ba 'yan satuttuka in hal Isra'ila ce za ta kai ma Iran hari, Iran ita kuma za ta yi makami na nukiliya da wuri za ta kare shi. Daman ai sun yi nisa a cikin abin, kuma uranium kuma suna nan suna enriching kin shi. To kenan Amerika ta ja kunnen shi. Amma tunda taurin kai gare shi, tunda yadda na muku bayani na ce muku ai Amerika ba ita bace wai ta ɗarme ma Isra'ila gindi. Isra'ila ita take ikon Amerika. Saboda ai bisa shawartar Amerika, ko wannan kisa aka ce da suka yi na Hassan Nasrallah, Amerika ta ja kunnen suka si, amma yadda suka je suka aikata. To in sun aikata kuma, ita kuma Amerika ba ta da zaɓi, dole za ta bi su tunda uwayen gidanta ne. To abin da yake faruwa kenan. To don haka muna cikin wani yanayi na hatsari a waɗannan gurare na Gabas ta Tsakiya, kuma duniya ma tana neman ta afka cikin wani yaƙi wanda Allah kaɗai ya san lokacin da wannan al'amari zai ƙare. Kamar yadda na ce muku, waɗannan manya-manyan alamomi ne na tashin kiyama wanda kowanne daga cikinsu ya yi imani da irin wannan abubuwa da na ƙarshen zamani da za su zo. Duka addinan sun zo da su. Abin da ake cewa ilmu akhir zaman, kama su bayyanan Mahadi, su sabkar Dujal, su Ya'ajuj wa Ma'ajuj, su sabkar Annabi Isa. Wannan yawanci musulmi sun yi imani da haka, kuma Kirista su ma sun yi imani da Annabi Isa iya dawowa. To yanzu daga cikin Kirista su ma suna gani lokacin dawowar Annabi Isa ya kusa. Pasto pasto suna gani wannan rikicin dama aka ce sai in rikicin nan ya barke ne a lokacin nan duniya ta shiga cikin wani hali, a lokacin nan ne Annabi Isa zai sabko kuma da Almasihu Dajjal. Kuma su ma sun yarda da akwai Almasihu Dajjal Kirista. Yanda musulmi muka yarda da akwai Almasihu Dajjal, Kirista sun yarda da akwai shi. Shi suke ce ma Antichrist. Almasihu Dajjal kenan. Su ma kuma Yahudu su, amma abin da yake so a gurinsu shine Almasihu Dajjal shine annabin ƙarshen zamani, wanda shine zai fito daga cikin zuri'a ta Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, shi zai zamana bisa kan karaga ta mulki ta Annabi Suleiman. To shi yasa suke nema sai sun yi wannan Troisième Temple kin ko the Third Temple, wannan masallaci na uku na Yahuda wanda aka rusa. Na farko wanda bayan Annabi Suleiman ya yi wannan masallaci, suwa suka rusa shi? Babylonian su suka fasa shi, da su da 'yan Farisawa. 'Yan Farisawa ko su wane ne? 'Yan Iran ne a yanzu kafin su musulunta. Daman sun saba gwabza, sun saba fatattaka su Isra'ilawa. To tun kafin su musulunta daman su 'yan Babylon da su da Farisawa, Farisawa su ne 'yan Iran, su suka zo suka rusa shi a lokacin nan suna bautar wuta kafin su musulunta. Su suka zo suka rusa wannan ɗaki wanda Annabi Suleiman ya yi na ibada na Yahudawa. Da suka fasa shi, yanzu suka sake yi, Yahuda suka sake yin wani. Bayan sun sake yin wani, Romawa kuma suka zo, 'yan Crusader suka zo suka sake fasa shi karo na biyu. To yanzu wannan karo na biyu kin el katangar ce ta rage wadda take gaba da ɗaki wannan masallacin Kudus. To kenan in za su yi wannan the Third Temple kin nan, temple kin nan na uku, sai sun kashe wannan masallaci na Kudus. To suna taɓa shi, duk musulmi za su haɗa kansu a lokacin nan, in so za a yi yaƙin wannan da ake ce ma almalhama. Wannan iya cikin ilmu akhir zaman, shine ake ce ma eschatology. Kuma su ma Krista suna da eschatology kinsu kusan haka ta musulmin. Su ma Yahudu suna da eschatology, tunda an ce wannan temple kin he sun yi shi na uku, kuma sai sun nemo saniya ja da ita ce za su yi wannan sacrifice kin pour purifier, don su tsarkake gurin kafin a yi masallacin. To in sun samu saniyar kenan yanzu masallacin ne suke nema su gina. Shi yasa suke ta wannan hare-haren. Kuma abin da yake tada musu hankali, Iran ce take tada musu hankali a cikin duniyar musulunci. Ita kaɗai ce matsalar su. To wannan shine jiya lalle duk musulmi na duniya sun yi farin ciki, waɗanda suke Pakistan, waɗanda suke Indonesia, waɗanda suke Malaysia, duk musulmi in kuka diba kafafe rawa suke. 'Yan Liban suna rawa, tunda 'yan Hezbollah a jiyan ma Isra'ila ta nemi ta hayo ta shigo ciki, ta ga abin ne ya duwatsu da sauransu, 'yan Hezbollah suka kora su. A lokacin da suka kora su, su kuma a lokacin nan Amurka tana cewa Iran kar ta saki ta jewa. Isra'ila ta fito tana ta kashedi. Yo, Iran shuraren su ma ta yi. Su Iran ai daman dan su kwatanta musu suna da capacity ne. C'est pour les dissuader suka yi wannan. C'est pour les dissuader, c'est pour leur dire que si vous osez, donc vraiment on a cette capacité-là de vous détruire. Abinda Iran suka yi kenan, suna kwatanta musu in wai kun ce za ku wannan, muna da technology kin a yanzu. Suna da ita, Iran suna da ita. Kuma Putin ya yi magana kafin ma Iran ta kai hari, ya ce ma su Isra'ila da suke nema su shiga Lebanon, ya ce su dakata, su tsagaita wuta, kar su saki su shiga Lebanon, saboda ya musu warning shi Putin, ya ce in suka saki suka shiga, ya ce to za su gane kuransu. Kenan Putin ma ba shimfiɗa hannun shi ba zai, kamar yadda na gaya muku, shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ne ake yi. America suna ma Isra'ila magana saboda sun san consequences kin abin da zai iya faruwa. In suka kai ma Iran hari yanzu wajen makami na nukiliyan ta, to Iran tana da dama ta yi makamin nukiliya. Shikenan magana ta kare.
Yanzu a duniyar musulmi wace ƙasa ce take da? Pakistan ce. Pakistan, to ina amfanin nukiliya kin Pakistan, tunda duk da nukiliya kin ta ana walakanta musulmi? Amma a yau Iran ta samu nukiliya. Shi yasa suke duka yanda za su yi su hana Iran dan aje a yaƙe ta, aje a faffasa gurin da ta yi na nukiliya. To Iran ba Iraq ba ce. Iran sun jima suna yaƙi Farisawa, kuma sun ɗauki tactics irin yadda salo na yaƙi wanda zamanin annabawa, kuma sun yi imani da mahadin wannan zai zo, kuma mahadi duka musulmi sun san akwai mahadi zai zo. To kuma yanzu suna da ladabi da sauransu da suke bi na aƙida, na ladabi, na biyayya da sauransu da suke yi. Kuma sun yi imani da alƙawalin Allah na Qur'ani, wanda Allah ya ce Allah ba zai ɗora ba kafirai saman musulmi. Sun yi imani da haka nake. Musulmi jiya sun yi farin ciki sakamakon wannan hari da ita Iran ta kai ma Isra'ila. Isra'ila tana nuna izzata da buwayata, to a jiya an karya wannan mitkin nasu na cewa su sun buwayi mutane. Kuma wannan ba ta nemi ba ne daman ta yi ɓanna mana. Wannan kamar ta mai da murtani ne sakamakon kisan da aka yi na waɗannan shugabanni da na Hamas da na abin ne Hezbollah. Kuma Isra'ila ta fito da general kin Isra'ila da Netanyahu sun yi ta cewa za su mai da hari. Iran ta ce suna jiran su. Ta ce in suka mai da hari, suka ce wannan abin da suka musu, wannan daman kamar wannan takila hanci ne suka musu. Suka ce to in suka mai da hari kwatankwacin harin da suka kai da ɓannar da suka ce za su nemi su musu, suka ce to sai sun gane kuransu, kuma suna jiri. Kuma Rasha ta gargaɗi Amurka kar ta shiga, duk da Amurka tana shiga, ta shiga ciki. A yanzu ma Amurka ce da horon shi da sauran ƙasashe na Laraba waɗanda suke goyon bayan horon shi da Amurka, su ne suka bi suka kakkaɓo waɗannan abubuwan. Inda Isra'ila ita kaɗai ce babu Amurka da wani ko kurɓi da zahi ta sha bata tunkarar Iran. Barazanar banza ce suke yi. Tunda sun ga a lokacin da aka yi 1967 wanda ake ce ma Guerre des Six Jours, a Six Days War da aka yi, suka ƙwace wa'insu ƙasashe na Laraba, su wani yanki ne Egypt da Syria da abin ne Liban da wani mi duka suka kwakwace su Golan Heights, su wani abin ne na Sinai da sauransu, wanda daga baya suka mai da Sinai sakamakon yarjejeniya da aka yi. Kuma duk wata yarjejeniya da aka yi da Yahudu ba zai respecting kinta ba, ba zai taɓa ba ya respecting kinta. Kun ga an yi wannan gashi da suna bayan abin ne ya lokacin Yasser Arafat da shi da Isaac Rabin, an zo an yi gashi da suna wani accord da ake cewa Oslo. Da aka yi wannan accord kin nan na Oslo, ba su yi respecting kin shi ba. Da suka gani ana so a raba ƙasar a yi kasa biyu, su Isra'ila su suka kashe Isaac Rabin, shugaban ƙasar su. Kuma hallo Yasser Arafat daga baya suka yi poisoning kin shi, suka bashi guba ya ci ya mutu. Daga baya aka sake yin wani accord, an yi accord har nawa aka yi da su suna tada akan David an yi shine na Oslo. To babu accord kin da ba wani yarjejeniya da za su yi respecting. Yanzu da aka zo aka yi accord da Abraham, shine the Abraham Accord. Bayan an yi shi, shi ma suka zo suka nemi su tada shi. Amma shi wannan da aka yi shi daman an ce a raba kowanne a bashi ƙasar shi. Isra'ila ba za ta yarda. Su wannan kamar abu ne na wani annabta ne suke gani za su cika, sai sun mamaye ƙasashen nan ne suke so na Iraq, Iran, Syria, Egypt, duka wannan ƙasashen su ne suke ce ma kasa mai tsarki, wanda suke cewa Allah ya ba su ita. To wannan shine matsalar. Haraka ce ta addini wanda waɗansu sai su ɗauke ta a matsayin kawai siyasa. In a mahanga ta siyasa ka ɗauke ta ba za ka gane ba, sai ka sayo addini a cikin shi. To don haka jiya dai Iran dai ta horanta ma duniyar musulmi rai sakamakon nuna ma Isra'ila wai ita ba wai ta buwaye mutane ba ne. To amma yanzu Isra'ila ta fito ta mai da martani, ta ce sai sun kai ma Iran hari. General kin Iran da shugaban ƙasar Iran suka ce suna jiran su, suka ce kal Allah ya sa su dakata, su kawo musu hari su gani, sai sun sha mamaki. Ai target kin da suka yi sun same shi, amma kafafen tura ai ba za su gayi ba. 80% sun same su. Kuma dama ai ba su nemi ba su abin da facilities ne da kuma inda suke ajiye jirage suka buga airport, sun bige airport kin downtown nasu, tsakiyar birnin Tel Aviv sun bige inda ya kamata su buga, facility inda suke da na arms da sauransu sun buga. Wannan duk sun samu target kinsu. Kuma dama ba su nemi su kashe bayan Allah ba mana, saboda su kwatanta ma Isra'ila su sun yi su imani. Inda sun so ai ƙetare ne suke ai. In sun so tunda har ta tafi garin ku kenan, a kowane lokaci suka ga dama su tarwatsa ku za su iya. Sun kwatanta musu ne da Amurka cewa suna da capacity kin, shine Iran ta yi, ba dan ta tafi daman dan ta yi banna ba ne. To amma yanzu Isra'ila in ta mai da murtani, to a lokacin nan ne komi iya faruwa. Isra'ila suna so su kai hari a wajen inda su Iran suke nema su yi makami na nukiliya. To daga sun kai, ita kuma Amerika ce babu yanda za ta yi, dole Iran za ta yi makami. To Isra'ila ko ta kai, paske yanda suka yi aka je suka ba su ba suka tura Amurka ta ta kashe Saddam, suka ce Saddam iya da makami na nukiliya, dan ya zama tashin hankali, barazana a gare su, aka kashe shi. To yanzu ma haka suke so su ma Iran, amma Iran ba Iraq bace, Iran ba Iraq bace. Kuma Iran in Amurka ta shigo, Rasha ta faɗi, Rasha shiga za ta yi, China shiga za ta yi.
Shikenan, North Korea shiga za ta yi, Turki shiga za ta yi, yaƙin duniya na uku shikenan. Kuma daga nan za a shiga wannan yaƙi na addinai, shine guerre de civilisation, shine ake cema Armageddon ko almalhama. Wannan al'amuran da za su faru, shi yasa nace duniya tana cikin hatsari a yanzu. Mu ci gaba da washin imanin mu, kuma Allah ya haɗa kan musulmi duk inda suke a duniya. Allah subhanahu wataala ya inganta imanin mu baki gaba ɗaya. Allah kuma ya ba musulmi nasara. Duk musulmi da wanda ma ba musulmi ba da kafirai wanda ake zalunta a duniya, Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da su. Allah ka kare mu. Wannan amman yanayi da muke ciki na duniya yanzu, sai dai mu ta addu'a, kamar yadda a jiya ma na ƙara maimaita, wannan addu'a ce da manzon Allah ya ba mu a game da fitina. Mu riƙa ce Allahumma inna na'uzu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batana. Allah ka kare mu daga fitintunu na zamani, na bayyana da na ɓoye. Allah ka kare mu. To a nan zan dakata a game da wannan. Daman dan in ce muku su wannan Iran daman ba su nemi su yi banna ba diya, sun mai da murtani dan su kwatanta ma Isra'ila suna da capacity kin, kuma Isra'ila ta ce za ta mai da murtani. In ta mai da murtani, to kuma hallo za su ga abin da Iran kin za ta yi. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.